Duk wanda yake karanta wannan aya a ƙofar gidan shi ne ko a ƙofar ɗakunan shi, to insha Allahu sihiri bare taɓa shigowa cikin gidan ba har ya ratsa shi ya kama shi, albarkacin wannan aya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasqal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel na mai albarka. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, da yin subscribe, liking wannan bidiyo da sharing zuwa ga yan uwa dan su al'umma su amfana. In kuma dama mun daɗe da kai a wannan channel ɗin, to barkanmu da sake haɗuwa. A yau mun zo muku da wannan sirri mai matuƙar amfani, mai matuƙar daraja. Duk wanda baya so wani sirrin sihirin masu yin sihiri da sammu masu yin sammu da bokancin bokaye da tsubbace-tsubbacen duk masu tsubbu su kama shi, to farko dai sai mutum ya zama yana cikin ya kiyaye yin azkarai safiya da maraice. Ya zama mutum ya kiyaye azkarai safiya da maraice farko kenan, tunda har Allah ya saukar da qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. To hakan zai tabbatar mana, sadaqallahu alazim, hakan zai tabbatar mana sihiri ko hasada ko kuma makirci ko sammu na bokaye da dai duk koma menene, hakan zai tabbatar ma da gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne, akwai shi. Tunda Allah ne da kanshi yake cewa mu nemi tsari, to kaga dole sai mun tashi. To farko sai mutum ya kiyaye azkarai da yawan karanta ayatul kursiyu safiya da yammaci, kula a'udhu birabbil falaq, kula a'udhu birabbin nas, da yawan istighfari. Farko kenan. Mutum ya kiyaye azkarai, to kaman ya dan nisanta kanshi ne ga sharrin masharranta. To yana daga cikin abin da yake kiyayewa. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke da tasiri gurin kariya ga sammu da duk wani irin sammu, insha Allahu bare zo kusa da kai ba har ya ratsa ka. Wannan sirrin aya ana karanta ta a ƙofar ɗaki ko ƙofar gida, duk dai in kana da gida ko ɗaki nawa ne, ka rinka yawan karanta wannan aya a ƙofar ɗakuna wannan, a ƙofar ɗakuna na wannan gida naka. Insha Allahu Allah zai kiyaye ka da duk wani sharrin sammu da sihiri da tsubbace-tsubbace na bokaye. Wannan shine aya da ake karanta: wastaftahu wa kaba kulli jabbarin anid, wastaftahu wa kaba kulli jabbarin anid, wastaftahu wa kaba kulli jabbarin anid. Wannan aya tana cikin suratul Ibrahim, aya na 15. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu, Allah ya ɗora mu akan maƙiyan mu, Allah ya canja tunaninsa akan mu, sannan ya ba mu nasara a kansu. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.